Abu na ƙarshe wanda zan ruhewa da shi shine Allah ya ba da nasarori ga jami'an tsaro. Wannan shine ka'ida, tunda in sun kai failing muna maganar an yi kure wuri kaza, ya kamata kuma in sun yi nasara mu faɗi sun yi nasara don mu ƙara mi mu ƙarfafa musu gwiwa ko mu sa mutane su taimaka musu da addu'a. Allah yana karɓa addu'o'in bayin Allah masu sujuda, masu haɗa ma Allah kukansu, Allah ya karɓa. Kun ji irin nasarar da an ka samu Neja. Wannan nasara ce da wurin Allah, babu dubara kowa, babu ƙarfin kowa. Muna roƙon Allah waɗannan sojojin da sun kai wannan aikin, muna roƙon Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙara taimaka musu. Duk wanda yake ba da gudunmuwa wurin samun nasara, Allah ka ƙara taimako ne. Wannan yake nuna ma cewa waɗanda aka yi da 'yan ta'adda, wato ana yi mai zagon ƙasa, shi ka sa wani lokaci ana samun matsaloli. Irin nasarar da an ka samu Neja, irin ta muka son a samu Sakkwato, irin ta muka son a samu Zamfara. Tsakaninku da Allah, barayin da akwai Neja sun yi ko kwata waɗanda akwai Sakkwato, sun yi kwata waɗanda akwai Zamfara? To amma yaya an kai an ka zo an ka same su? Yanzu ha wannan faɗan da an kai Neja, kun san babban nasarar da an ka samu? Waɗanda an kai Neja an taɓa yaran Turji an kashe su, an taɓa yaran Damana an kashe su, kuma zuciyar 'yan ta'adda ta taɓu. Akwai sirrukan da ba su haɗuwa bisa mimbari, amma wannan yaƙin da an kai Neja an samu nasara irin wadda ba ku tsammani. Don Allah bai kamata gwamnonin waɗanga jihohin su ma su yunkura a yi irin abin da an kai Neja ba? Amma me ya kawo matsala? Shine abin da Murtala Bello ka faɗi cewa ɗar me ma 'yan ta'adda gindi an kai da Sokoto da Zamfara. Ban barin wannan magana sai dai ka mutu. Saboda haka abin da muka ci, jami'an tsaron mu waɗanda an ka ci amanar su, an ka yi amfani da wata dama ta wata manufa ta 'yan siyasa, an haka shi sojojin mu, an haka shi civil defense, an haka shi 'yan sandan mu, an haka shi jami'an tsaro na farin kaya. Muna roƙon Allah duk wanda adda sa hannu cikin wannan abin, Allah ya kare shi. Duk wanda an kai wannan mitin da shi ko an kai shawara da shi, Allah in mulki gare ka kalle mulki ne, in mulki ya kabe da Allah kakka bashi, Allah ka kaskanta shi, Allah ka izo mai musiba. Allah yadda sun ka sa mutane kuka, Allah ka sa su kuka. Allah yadda sun ka sa an ka mai da matan mutane gwabrawa, Allah ka mai da matan su gwabrin ne. Wannan ya kamata ku sani cewa babu bari yi muku miyagun addu'o'i, kuma jikkata tana nan, kar ku aza daga kafa ne jiran nika ku fara kamfe in buɗe sauran abubuwan da ban buɗe ba. Saboda bi iznillahi, bi iznillahi, waɗannan gwamnatoci na Sokoto da Zamfara, makirci makircin da annan kuna kulla, wallahi ku yi ta yi. Ɗayan biyu, ko dai ku kashe Murtala Bello, ko ku ɗauki wani mataki wanda za a barin jin muryar Murtala Bello, ko wallahi Murtala Bello shi muku tu'annati bi iznillahi. Saboda kun taɓa Allah, kun taɓa bayin Allah, kun ci amanan mut. Irin maganganun da nika faɗi, hujjoji nika ba su kamar kalala baka ɗauka. Don haka in kayi hwada kamar tabarma, in gidanku ɗan Ubayyu ya tashi, ka san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na. Saboda haka da Sakkwato da Zamfara, jiya fa nan fa lambar Raba, Raba wa Garaba local government, jiya jiya yan ta'adda sun ka shiga sun ha kwashe shanu, sun ha kashe bayan Allah mutum biyu. Ku zo can Zamfara ba a ko magana, tsakanin Magami zuwa Gusau ta zama kamar makabarta, kashin mutane ɗaya akai. Birnin Yero, Shinkafi local government, haka kawai an ka zo an ka aza musu tara ta naira miliyan 9. Gwamna yana nan, sarakunan Zamfara suna nan, duk wani wanda kun ka sani mai mukami yana nan. Wai sannan a dawo a ɗora ce muna ana faɗa da yan ba wasu yan ta'adda da aka faɗa da su. Abinda muka cewa shirye-shiryen da kun kai, muna roƙon Allah ya maida bala'in nan zuwa gare ku. Allah ya isan mu al'ummar musulmi. Ku diba ruhin duwan yan bori, wai a ce gwamnatin jihar Sokoto yanzu kambin talauci fa zagaye ya kai. In ya daga Sokoto ina yake yi? Zamfara. Da ya tafi yawo Zamfara ba a daɗe ya ka dawo wa Sokoto. Wai gwamnatin jihar Sokoto ta ɗibi naira biliyan 2 za tana Kaduna ta sai wani abu. Don Allah aiki ne na mai hankali? Ga 'yan gudun hijira nan na buƙatar gidaje, ga mutanen Qatar nan suna yin alƙawari sun kato sun kawo 'yan gudun hijira gidaje, ga 'yan kasuwa nan cikin bala'i, 'yan kasuwar daji sun yi gobara, 'yan kasuwar kara sun yi gobara, ga waɗanda an haka can gwamna ya riƙe musu kuɗi, wasu gwamnoni sun kawo, wai an ɗibi naira biliyan 2. Don shi za ku ga 'yan majalisar jiha na Sokoto sun ci amana al'ummar jihar Sokoto, kuma babu bambanci da 'yan majalisar APC da na PDP, kasuwa ta suke ci yaran gwamna na. Kun san dalili? Tsakaninku da Allah bai kamata musamman 'yan majalisar 'yan adawa su kalubalanci gwamnatin jihar Sokoto wurin ɗaukar naira biliyan 2 a ce a sawo gida Kaduna ba. Mi muka yi da gida Kaduna? Sokoto ga ta nan ta koma kawai makabarta, talauci yayi katutu. Yanzu mutumin da makahi da kutare ka bi bashi na albashinsu 6,500 suna sujuda suna cewa Allah ka isa musu, wai shi ka caje sayan gidan biliyan 2, wai ina bakin da za su sauka? Muna roƙo Allah ya isa mu mutanen jihar Sokoto. Abin da ya kamata ku sani cewa wannan bala'in Ba wai jihohi ɗaya ba, ita kanta federal government wallahi tana da buƙata da a ja kunninta, ta samu wazirai waɗanda ba na ƙwarai ba. Saboda ya kamata a rufe idanu, a sa Janar Muhammadu Buhari ya karya waɗanda sun kai ta'addanci. Gwamnatin tarayya ta ce za ta faɗi sunayen 'yan ta'adda, to muna kira ta faɗi sunayen 'yan ta'addar jihar Sokoto da Zamfara da sarakuna da 'yan siyasa waɗanda ana da tabbacin 'yan ta'adda na. Kai Musa Kamarawa, duk da waya ya taɓa yi da kai, jami'an tsaro sun san yayi waya da kai, duk an ɗauki bayanai kuma ya faɗi mutane. Kai ƙarshe Musa Kamarawa cikin akawun ɗinai miliyoyin kuɗi an ka isko, ya sai tireloli ya kai su wata jiha, ana mai jigila da su. Duk wanda ya taɓa magana da shi jami'an tsaro sun jiya, amma har yanzu gwamnatin Najeriya ta kasa runce idanu ta ɗauko koda babba biyar cikin manyan banza da sun kai mitin ɗin banza don a ci amanar al'umma. Don Allah bai kamata gwamnatin tarayya ta ji tsoron Allah ba? Haka abin da ya shahi tsadar rayuwa. Gwamnatin tarayya ta komo ta ce za ta ƙara kuɗin man fetur, an tashi an yi waɓasa, abin ya dakata. Ga 'yan kasuwa nan sun zalunci mutane, gidajen mai an ruhe. Don Allah, ga yadda talakawan Najeriya sun kawa gwamnatin Najeriya iya, bai kamata gwamnati ta ce duk gidan man da ba a buɗe ba an ba da awa 2 an soke lasin ɗinai? Bai kamata a yi haka ba? Amma gwamnati ba ta yi komi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu abubuwa da ka tabbatar da zaman lafiya. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Manzo Allah ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi, duk wanda ya wayi gari daga cikin ku ko al'ummata, aminan fi sirbihi, yana amintacce a cikin jama'a tai, yana amintacce cikin mutane ne, bai tunanin ya tashi da Sokoto zuwa Zamfara a fara ciniki ne miliyan 2 miliyan 3, bai tunanin da Kaduna zuwa Abuja a ɗauke shi, bai tunanin da Kano zuwa Katsina a ɗauke shi. Aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lahiya ga jiki ne, wa inda huqutu yawmihi, a wuri ne akwai abincin rana guda, fa ka annama hizal lahu dunya bi hazafiriha. Manzo Allah ce misali ne kamar an bashi duniya da abin da a cikinta. Me shahid a cikin hadisin shine duk abubuwan da ka sa a samu zaman lahiya, gwamnatin Najeriya bata kama su bata nuhe su ba. Daga cikin abin da ka sa a samu zaman lahiya shine a samu koshi, a samu wadata. Yunwa tawa mutane yawa, mutane ba su iya noma, gwamnatin tarayya ta sa an rufe boda, ba a iya shigowa da abinci mutane su wadata. Don Allah an bi da zauna lahiya. In dan adam yunwa ta kai mai yunwa, in ba imani akwai ba, komai yana iya yi ya samu abin da zai ci. An bar mutane cikin talauci. Na faɗa muku talaucin arewacin Najeriya da gangan an kamace mutane saboda 'yan siyasa su yi amfani da kuɗi a sai ƙuri'a 5,000 10,000, an talauta mutane. Yau shigowa da shinkafa Najeriya haɗari ne, ya yi haɗarin shigowa da giya Najeriya. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Gara akan ma ka shigo da kwantena ta giya Najeriya da akan ma ka shigo da kwantena ta shinkafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamani ne farashi ya taba tashi, amma manzon Allah ba shi ya tattare ba. Shi farashin Najeriya da ya tashi, gwamnatin Najeriya ta ci amanan mutane. A sunnar manzon Allah gwamnati ba ta zuwa ta ce a buɗe shagonka a sai suwa ₦100, a sai suwa 200. Gwamnati ba ta yin haka nan. Ya gwamnati kai shine yanzu bala'in da 'yan kasuwa annan suna yi muna. Sun saye suga sun kai cikin sito, sun saye abinci sun ɓoye da nuhin azumin Ramadana na tahe suwa mutane bala'i. Sai gwamnati ta ce an jaye haraji na kayan abinci, duk wanda zai shigo da kayan abinci ya shigo. Don Allah kowa na buɗe sito ne ko bai buɗewa? Hadisin Anas dan Malik yake cewa gala siru ala ahdi rasulillah, ya ce gala siru ala ahdi rasulillah, wato farashi ya tashi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ja'a an-nas, sai mutane sun ka zo sai suka ce ya rasulullah ghala siru fa sa'ir lana, ya manzon Allah farashi ya tashi, daidai ta muna farashi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce inna Allah huwal musair alqabil albasit arraziq. Yace Allah shi ka daidaita farashi, Allah shi ka kuntata ma mutane, Allah shi ke yalwanta mutane, Allah shi ke azurtawa. Wa inni arju an alqa Allah, ni ina son in hadu da Allah subhanahu wataala. Wa laysa ahadun yadlubuni bi mazlamatin fi dammin wala malin, babu wani mutum guda wanda ka nema na da wani abu na zalunci a cikin jini ne ko a cikin dukiya te. Menene shahid a cikin hadisin? Shine manzon Allah ba tarewa ya ce ka a shigo da kaya da shan ba, ba tarewa ya ce in za a shigo da kaya ka a shigo ba, wanda gwamnatin Najeriya ta yi. Yanzu tarewa an kai an ka hana saboda an samu wazirai waɗanda ba waziran kirki ba. Akwai na kirki daga cikin su waɗanda suna karɓar shawara. Daga cikin shaida ta na cewa akwai wazirai na kirki shine lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya yi niyyar zuwa Zamfara, mun kai ta kakara go mun ka ce zuwa ne Zamfara bala'i na, saboda akwai 'yan ta'adda Zamfara ko makirci an haƙulla, kana ɗan shekara he da 70 da wani abu a sa ka ƙarya don manufa ta 'yan siyasa. Mun kai kira.
Ga wasu jami'ai na kusa ga Janar Muhammadu Buhari sun ka ja kunnen shugaban kasa. Kun ji an koma wannan magana? Don shi duk wanda a cikin gwamnatin Zamfara jin yake kamar shi yankin Murtala Bello, saboda an haɗa ma manya ko manya sun karɓa. To irin waɗanda an wazirai na kirki, muna roƙon Allah ya ƙarfafa su. Miyagun wazirai, muna roƙon Allah ya kare su. To waɗannan waziran miyagu, irin su an ka samu gwamnatin Sokoto, irin su an ka samu gwamnatin Zamfara. Hadisin Aisha ta faɗi irin waɗannan waziran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakkarahu, wa in zakara anahu, wa iza arada bihi ghayra zalika ja'ala lahu wazira su'in." Kuna fahimta? In nasiya lam yuzakkirhu, wa in zakara lam yu'inhu. Aisha ta ce da kunnanta ta ji manzon Allah ya ce: "Idza arada Allahu bil amiri khairan," in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai shi sanya mai wazirai na gaskiya, kwamishinoni na gwamna su zama na ƙwarai, advisor su zama na kirki. Misali, inda gwamnan Sokoto yana da waziran ƙwarai, sai su ce: "Ranka daɗe, da ka ɗibi naira biliyan 2, ga mutanen Sokoto cikin bala'i, da 'yan kasuwa da 'yan kwangila da 'yan siyasa, duk wanda ya keɓance da wani ɓacin kai saboda ka ci amanar yara, ka ci amanar manya, ka yi amfani da waɗannan kuɗin ka ɗan yi abin da kake iya yi, lokaci aski ya kawo gaban goshi." To amma rashin waɗannan waziran, ranka daɗe, a ɗiba, saboda su babu buƙatar su, in ba a ɗan musu ba shikenan a tayi a yi abin da ya kamata. Haka Zamfara, waziran da an ka samu waɗanda ba na ƙwarai ba sun hake waye gwamna. Duk sanda gwamna ya zaburo, ranka daɗe, bari za kai ga wani ɗan adawa. Don Allah, ka taɓa jin gwamnatin mahaukatan da ka ba a sukata? To an kai Zamfara da ka soki gwamnati, a tuya ɗauko min shi, sai a koma a kira wani, wai gwamna ka kiran wani. To kakka yadda ka taho min da shi gwamnan house, a tahi can da shi a tilasta shi ya dawo ya ce abin da ya a'a. Ka bari a soke ka inda duk ba ka yi daidai ba, a soke ka ka gyara daidai. Manzo Allah ya riga ya ƙare magana: ji'al lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu, in yammance abin da ya kamata shi bai yi ba. Kuma ku diba duk arewacin Najeriya, babu inda ba a da kamfin in ba Sokoto da Zamfara ba. Kuna ganin ana da kamfin gwamnati? Saboda kaga wanda a cikin bala'i yake. Yanzu Zamfara gwamnati a gare su, amma gwamna da kai ne yake neman a samo mai yan adawa su dawo. Sai ka diba kaga wanda a cikin ya samu. Allah ya saka ma da alkhairi. Wahala. To in ba wahala ba, me ya samu? Inda an hakai da gwamna da rabon gwamna, kowa na iya tashi shi ƙarya ya ce ya ba wani kaza, ko da aka bincika ashe ƙarya ta yi. To ina ga wani? Yanzu kun ga duk wanda babban mutum yanzu bai yarda shi hulɗa da gwamnan Zamfara. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya gano in yayi magana 10 tara ƙaryata. Akwai matsala ko ba matsala? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: ja'ala lahu wazira sidqin, in nasiya zakarahu, in yammanta sai ya tunatar da shi. Misali, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, sai a samu waziran kirki su ce: "Ranka daɗe, aski ya kawo gaban goshi, Katsina za ka koma in ka aje mulki." Wallahi in ka aje mulki haka, ka sani ba wai tunawa da kai ba, wallahi 'yan Najeriya kuka za su yi da kai don ba a yi komi ba. Duk abin da ka yi ba ka yi shi arewa ba, kawa makiyanka waɗanda ka gani kawai masoyanka. Ka taimaki kudu, baka taimaki arewa ba. Arewa ka ba da mukamai, amma mukaman ba su yi unhwani ba. Me laifi na ce duk wanda ka ba mukami al'umma ce bata unhwana ba, ka cire shi ka kawo mai amfani mana. Ja'ala lahu wazira sidiqin, in nasiya zakarahu, wa in zakara anahu. In ya tuna ban wa arewa komi ba, suna cikin matsala, tattalin arzikin su ya kare, na ce su tafi su yi noma, amma kuma ba su iya yin noma saboda yan ta'adda ba su bari su yi noma. Zo ka ce zaka in shugaban kasa ya ce ku yi noma, ku ce zo a bashi hege sabon birni. Don Allah ana iya noma? Shi zo a bashi Zamfara, yana iya noma? Saboda in ka tafi za ka yi noman da za ka samu naira miliyan 1, sai ka biya miliyan 10. Don Allah noma shi na yiwa? To sai a buɗe ma mutane hanya su samu abinci. Ji'al lahu wazira sidqi, in nasiya zakarahu, wa in zakara a'anahu, wa iza arada bihi ghayra zalika. In Allah na nufin wani wannan ga shugaba, ji'al lahu wazira su'in, sai sanya mai miyagun wazirai. In nasiya lam yuzakkirhu, wa in zakara lam yu'inhu. In yammance ba su tuna mai, iya tuna ba su taimako mai. Muna roƙon Allah, ya Allah ka gyara mana Najeriya, ya Allah ka gyara mana Najeriya. Shugaban sojojin Najeriya wabbasar da yake a yanzu, muna roƙon Allah ya taimake shi. Inda kurakure suke, Allah ya shahe mai su. Muna roƙon Allah, jami'an tsaron mu, Allah ka sa musu hannu. Ya Allah, muna roƙon ka, mutanen da sun kai mitin da nuhin ayi amfani da matsalar tsaro don a halaka mutanen arewa, Allah ka san su, Allah ka kare su, Allah ka maishe su tarihi, Allah ka gama su da su da Turji da yaran Turji, Allah ka yi musu hukunci guda, Allah ka kaskanta su, Allah ka gwada muna su tsakanin su huda ya koma tsakanin su da 'yan ta'adda.